Assalamu alaikum. Yau insha Allah a darsu sani, ad-darsu thani, darasi na biyu, za mu ga ahkamil basmalati baina suratayn. Hukuncin karanta bismillah tsakanin sura guda biyu. Jama'a, kowace sura ta Alƙur'ani tana da bismillah a farkon karanta ta. Banda sura ƙwaya ɗaya ce suratu ba Tauba, bara'atu min Allah. Idan ka fita wannan sura ko kowace sura ta Alƙur'ani, ai idan za a fara karanta ta, ai sai an yi bismillah. Haka ne? Shi ne za mu gani. Idan za ka karanta kowace sura ta Alƙur'ani, za ka ga saman sura ɗin akwai bismillah, mana tana da bismillah ta musamman. Ina fata da to wannan bismillah ta farkon sura da ake karantawa, idan an yi wannan sura ɗin, in za a shiga wata, menene hukuncinta? Shine za mu gani. Ahkamul basmalati bayna suratayn, hukuncin bismillah tsakanin sura guda biyu. Misali, na kammala karatun wannan sura, zan shiga sura ta gabanta. Ai sura ta gabanta akwai bismillah. Yaya ne zan karanta bismillah wajen fara sura ta gabanta ɗin? Shine za mu gani. Malam sai ce laha arba'ata awjuh. Karanta bismillah ko tsakanin surori guda biyu, mana na ƙara wannan sura, zan fara wannan surar. To karanta bismillah wajen fara sura ta gaba, to ana da fuskoki guda huɗu. Thalathatun ja'iza, guda ukun ya halatta a yi. Wa wahidatun ghairu ja'iza, ƙwaya ɗaya bai halatta a yi ba. Ma'ana ana karanta bismillah wajen shiga sabuwar sura a fuska huɗu. Guda uku ba sun halatta, guda ɗaya bai halatta ba. To wa'inne ne guda uku suka halatta, sannan wanne ne ƙwaya ɗaya wanda bai halatta ba? Shine za mu gani. Malam sai ce amma thalathatul ja'iza, amma kaga guda ukun da suka halatta a yi, malam sai ce fahiya su ne. Malam zai mana bayani akan guda uku wanda suke san halatta, kowanne kai daga ciki halak malak. Na farko, qat'ul kulli, qat'ul kulli, yanke su gaba ɗaya. Qat'ul kull, yankewa gaba ɗaya. Kamar ya shine misali, ka karanta aya ta ƙarshe ta sura da ka gama. Bayan ka gama sai ka yi bismillah, ka ajiye numfashi. Bayan ka yi bismillah sai ka faɗi farkon sura za ka fara. Misali, na karanta qul a'udhu bi rabbin nasi, aya ta ƙarshe suratul nasi mi tace? Minal jinnati wan nas. Yanzu na ce minal jinnati wan nas, wani sura ce kamata in shiga ta gaba? Shine qul a'udhu bi rabbil falaq ko? To ai ba da bismillah a farko. To ya zan yi in haka? Shine sai in ce minal jinnati wan nas, Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq. Shine qat'ul kull, ka yanke gaba ɗaya. Ma'ana ka faɗi aya ta ƙarshe ta sura da ka gama, sai ka faɗi bismillah ka tsaya, sannan ka fara farkon sura za ka fara. Kenan nihaya, ana faɗin aya ta ƙarshen surar da aka ƙare, basmala, sai a yi bismillah a tsaya, bidaya, sai a yi bidayar sura ɗin, farkon sura ɗin. Kenan za ka yi aya ta ƙarshe, misali minal jinnati wan nas, sai in ƙyale, basmala, sai bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, sai in tsaya, sai in fara qul a'udhu bi rabbil falaq. Kaga na qat'ul kull, na faɗi ayar ƙarshen ta ƙarshen surar, na kyalewa ta, na yi bismillah, na ƙyale, na fara kuma surar zai. Shine qat'ul kull. Na biyu, waslul basmalati fi awwal surati, sadar da bismillah da farkon sura din. Misali, zan faɗi aya ta ƙarshen sura da na ƙare, amma idan na bismillah ba zan tsaya ba, zan fara sura kai tsaye. Misali, minal jinnati wan nas, sai tsaya, Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq. Misali, na faɗi ayar minal jinnati wan nas, ƙarshen suratul nasi, sai na ƙyale, amma da yayin bismillah ta suratul.